Zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma mun da nemi idan kuka kafirce, hakika azaba ta mai raɗaɗi ce, mai tsanani ce ga wanda suka butulcewa ni'imomin da Allah ya musu. Da farko zan tuna maka ni'imar da Allah ya maka a matsayinka na musulmi. Asali Allah ya yi ka a ɗan adam, wannan ba ni'ima ba ce? Allah gata ya maka. Da Allah ya so, da ya halicce ka a matsayin dabba.
Hit li qabul salam yake cewa sai dai cewa wannan tsarkin ba wai shine sharadi guda ɗaya kadai ba wanda zai sa a karɓi wannan sallah ɗin taka. Dan kayi tsarki kadai ba shi zai sa a karɓi sallah ka ba. Wa inna ma li qabuli sala shurutun ukra adida dallat alaiha nususun ukra. Yace sai dai ita sallah dalilan karɓarta akwai wasu sharaɗai na daban bayan wannan tsarki.
Ruwa daga bautar waninsa, wa tawakkulu alaihi wal isti'anatu bihi, da dogaro a gare shi da kuma neman taimakonsa. Wal khawfi shine wat tawakkuli alaihi wal isti'anatu bihi, wal khawfi minhu, da jin tsoro daga gare shi, wa raja'i lahu, da fata a gare shi, wal muwalati fihi, da soyayya a cikin soyayya Allah madaukakin sarki. Duk wanda zai zo zai
Innahum mana illa innahum kanu ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kaga aka ce gaba ɗaya annabawa ba wani annabi da aka aiko kafin kai ya ma'aikin Allah face yamshuna fil aswaq, mahalli shahid, suna tafiya zuwa kasuwa. Hatta fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yakan shiga kasuwa ya siya ya siyar. Kamar misali, zan baka misali, akwai hadisi
da makusanta a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kiyaye haƙoƙin musamman usra, family kenan, da kuma ya yi gargaɗi akan yanke zumunci, musamman ga wanda suke ‘yan uwanka da kuma iyaye. Dama zumunci.
Littafin nasa mai albarka ya ce: "I'lam annahu la yuftaradu ala kulli muslimin talabu kulli ilmin, wa inna ma yuftaradu alaihi talabu ilmul halali, fa innahu yuqalu afdalul ilmi ilmul halal." Ma'abocin wannan littafi mai albarka yake cewa ka sani ya kai ɗan uwa, ya kai musulmi, ba kowanne ilimi aka wajabta akan kowanne musulmi da ya neme shi ba. Kaɗai abin da aka wajabta musulmi ya nema na ilimi shine
na sanyi to zai shiga aljanna, shine sallah asuba da la'asar. Duba da cewa waɗannan salloli ne wanda kamar asuba gari yana busawa, ana sanyi ana sanyi, wannan lokacin mutane da yawa ba sa fitowa sallah asuba. Yana da kyau mu daure mu ribaci wannan lokaci da lokacin la'asar ɗin, shi ma lokaci ne da gari ya magarba ta doso ta doso, to sai ka ga sallah tana wahala wajen taɓa ruwa, a musamman halin da muka shiga na yanzu na sanyi.
Danke shi ko har sai da ya kai tsananin wahala, sannan ya sake shi, ya ce yi karatu, ya ce ni ba da karatu ba ne, sake kama shi danke shi har sai da ya kai matsayin wahala. Daga nan sai ya karanta masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda biyar. Daga nan aka tabbatar da manzon Allah annabta sako, aka tabbatar da cewa manzon Allah annabin Allah ne. Sannan Allah yake cewa
Cewa idan nasara Allah ta zo da buɗi, menene tafsirin wannan aya? Ya tambaye su, ya fara tambayan manyan sahabban. Sai suka ce ana nufin Allah maɗaukin sarki ya umarce mu ne da mu gode masa, mu nemi gafararsa idan ya taimake mu ya yi buɗi a gare mu. Abinda suka fassara kenan. Sai wasu kuma suka yi shiru ba su ce komai ba, wasu kuma suka faɗi waccan ma'anar. To sai
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko, da salati da tsira su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanku da kasancewa da mu a wannan group mai albarka na WhatsApp. Na zo ne domin ne mana bayani akan manufa da ta sa muka buɗe wannan group mai albarka. Wasu da yawa suna ta tambaya, ba su san menene manufar buɗe shi ba da kuma dalilin buɗe shi. To zan faɗi manufofi da kuma abubuwan da zai ƙunsa shi wannan group mai albarka. Wannan group mai albarka, kamar yadda kuke ganin sunansa a sama gashi nan, Ansaru Da'awati Sunna TV. To wannan asali ya samo asali ne dalilin TV ɗin da muke da shi, gidan TV kenan na YouTube, wanda mukan ɗora abubuwa muhimmai a kai. Akwai ‘yan uwa da suka ba da shawara irin su Mustapha Sadiq, Mustapha Sa'idu, Allah ya masa albarka. Yana daga cikin wanda suka ba da shawara a buɗe na WhatsApp shi ma, domin mu dinga ɗora karatukanmu wanda muke direct a cikin waccan tasha tamu ta YouTube. To ga wanda suka yi joining ɗinmu a wannan group mai albarka, muna muku godiya, muna muku fatan alkhairi, mun ji daɗi da wannan kasancewa da mu kuma kuka kasance da mu a cikin wannan group. To abin da muke buƙata ga dukkan wani members da ya shiga wannan group namu yanzu, abin da muke so shine ka shiga cikin wannan link ɗin namu da muka turo. Ka shiga, in ka shiga cikin bidiyon za ga ya buɗe maka in kai playing ɗinsa kenan. To idan ya playing zai fara tafiya, zai fara tafiya, to za ga an nuno maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin. Za ga ya canja kala ya koma baƙi, shine alamar ka yi wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all, ƙararrawa sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma abin da ya sa muka buɗe wannan group shine ba inda za mu ɗora wannan bidiyo namu direct idan ba wannan group ɗin ba. Ana yin sabon bidiyo insha Allahu, to za mu ƙoƙari mu ɗora shi a nan. Dama idan ka danna subscribe ɗinka sau ɗaya ya wadatar. Muna fata ga dukkan wani members da suke cikin wannan group mai albarka, wanda bai yi ba ya gaggawa ya yi yanzu. Tunda mun ga mutane sun fi 100, kusan mutum 200 a wannan members ɗin, to muna so mu ga canji, mu ga cewa sun danna subscribe ɗin. Idan ka shiga cikin bidiyon ya nuna maka sai ka buɗe email, to sai ka yi ƙoƙari a take wannan lokacin, sai ka yi ƙoƙari ka buɗe email akan wayar. Ko kuma idan baka da email akan wayar, sai ka buɗe email akan waya ɗin. To idan ka buɗe wannan email ɗin, to shine zai baka dama ka shiga cikin YouTube ɗin namu. Kana shiga cikin YouTube, to wannan bidiyon namu zai buɗe, zai maka play. Muna da bidiyo sun kai 400 insha Allah. To sai kai subscribe ɗin da danna ƙararrawa. Kuma abin da wannan tasha tamu ta ƙunsa zan gaya muku domin zai ba ku ƙarfin gwiwa wajen bibiyar mu insha Allah. Muna da shirye-shirye sun fi 10 zuwa 20 wanda muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka. Akwai wani shiri da ake ce masa shirin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna yin sa, muna ɗauka tun daga haihuwar Annabi sallallahu alaihi zuwa tasowarsa, hijirarsa, wane ne, daki-daki da darasi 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 muke a cikin wannan tasha mai albarka, za ku dinga ganin sa. Sannan akwai shirin tarihin sahabbai, shi ma muna ɗauka mu ɗauki sahabi guda ɗaya mu bayani a kansa tun daga tasowarsa, haihuwarsa, musuluntarsa, wane ne, har zuwa mutuwarsa insha Allah. Muna ɗaukar wannan, shi ma za ku dinga ganin sa. Sannan akwai shirin tarihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, za ku gani. Sannan akwai shirin zamantakewa. Shirin zamantakewa shi kuma shiri ne da yake ɗaukar wasu abubuwa na hikima, a wasu abubuwa da bayanuka a cikin hikima za a dinga faɗa domin ya zamto dai mutane suna gyara.
Sannan akwai shirin rayuwa. Shi kuma shirin rayuwa yana ɗaukar abin da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum, tun daga auratayyanmu, ya ya kamata a yi zaman aure, ya ya kamata a yi kasuwanci, ya ya kamata a yi abokantaka, ya ya kamata a bi iyaye, ya ya kamata a zauna da maƙota, ya ya kamata a zauna da abokai. Duk irin wannan abin da ya ƙunsa kenan shi wannan shirin rayuwar kenan. Sannan akwai shirin gyara kayanka. Shirin gyara kayanka mukan ɗauki abubuwa na ibadunmu na yau da kullum, kamar misali a ce sallah, azumi, zakka, aure, sai mu ɗauki wane kurakurai muke yi a ciki, sai mu zo a kwatanta abun a aikace, a ce ga inda mutane suke kuskure, ga inda ya dace a aikata kaza a daidai. To shi ma wannan muna yin sa. Sannan akwai shirin da muke ɗora karatu na Sharhu Jawami Akhbar, darasi guda 140 ne ko 135, shi ma muna nan muna ɗora shi. Littafi ne, hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 99 aka yi bayanin su, wanda kuma suna da muhimmanci, sun shafi rayuwar mu ɗin nan da muke ciki a yanzu. Idan ka fara ji za ka ji abin insha Allahu yana ƙawatar da kai, kuma ba za ka iya daina jin sa. Shi ma muna ɗorawa daga darasi na 1 zuwa na 130 da wani abu, insha Allah muna nan muna ɗora shi. Sannan akwai shirin da muke ɗauka shi ma na littafin Akhlaqul Musalli, kurakuran masu sallah, tun daga alola, tun daga tsarki, yaya ake kuskure, tun da a zo a yi magana alola, a zo a yi magana kiran sallah, a zo a yi magana lokutan sallah, a zo a yi magana shiga sallah. Haka dai muke ɗauka shi ma darasi darasi ake ɗora shi ɗaya bayan ɗaya. Sannan akwai darasin da muke ɗora na haƙiƙatut tauhid, shi ma yana magana akan yadda za mu gyara zukatanmu da addininmu da aƙidanmu da sauransu. To waɗannan abubuwa shine manufar da ya sa muka buɗe da sauransu ma dai akwai abubuwa da yawa wanda ban faɗe su ba. Akwai shiri ma da muke gayyato da zakakuran matasa mu tattauna da su, su faɗi gwagwarmaya da suka yi ta rayuwa wajen iliminsu, da yanda suka nemi ilimi, da yanda suka samu cikas ko ƙalubale a lokacin da suke karatu, shi ma muna tattaunawa. Sannan mukan gayyato malamai kala-kala mu tattauna da su, mu ba su maudu'i su yi magana a kai. Kamar a ce za su ɗauki maudu'in amana, muhimmancin amana, sai a kirawo malami ya zo ya bayani akan me ake nufi da amana a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kaɗan daga cikin manufofin wannan tasha tamu mai albarka da kuma abubuwan da muke tattaunawa a ciki. Fatan mu shine dukkan wanda zai ba mu ma'ana wanda bai yi wannan subscribe ɗin mu yayi ƙoƙari ya ƙoƙarta yanzu, sai ya je ya koma ya shiga cikin wannan link ɗin da aka turo, sai ya shiga cikin bidiyon. In ya shiga sai ya ga an rubuta subscribe da jan rubutu, to yana danna shi, in dai yayi zai ga ya canja ya koma baki, to sai ya danna ƙararrawa, sannan kuma ya danna like na wannan bidiyon. Sannan abin da muke nema a gare ku shine idan kun ga wannan bidiyon, duk bidiyon da aka turo ka kalle shi, ka yi ƙoƙari ka yi share ɗinsa zuwa dukkanin friend ɗinka na WhatsApp, na Facebook da sauransu, da groups, ka tura. Zai amfani al'umma, domin wannan zai zama to sadakatin jariya ne, sadaka ce mai gudana, za ka samu lada. Duk lokacin da aka ce yanzu ka shiga bidiyon mu, idan ka danna subscribe ɗin, ka danna ƙararrawa, wannan in kai so ɗaya dama shi kenan, duk wanda ya so ɗaya ya wadatar, ba sai ya sake ba. Abin da yake kansa shine ya ci gaba da kallon bidiyon mu koyaushe da kuma share ɗinsa. Kana turawa, ka ɗauki bidiyon mu guda ɗaya, bayan ka kalle shi ka amfana ka ji daɗi, ka tura wani ɗan uwanka ya ƙaru da wani ilimi inda ake gyaran sallah, ya gane kuskurensa shekara da shekaru yana kuskure, dalilin tura masa da kai ya gyara, to kana da lada. Har idan bayan mutuwa ka za ka samu lada kana kwance a cikin kabarinka, saboda mai kai ne sila ta nuna masa wannan alkhairin har ya gyara, da kuskure yake, amma dalilin ɗauka wannan bidiyon da ka watsa masa kuma ya gani ya gyara, to za ka samu lada insha Allah. So muke abin ya yaɗu, tunda dama wannan abin ba iya Najeriya ba ne gaskiya, duniya ana kallo. Sannan akwai wani shiri da muka yi muhimmi, shi ma muna abin nan ɗinsa, shirin yadda ake haɗa gawa, wankan gawa, da yanda ake wankan mamaci, da yanda ake yanka likafani, da yanda ake binne gawa. Shi ma mun yi shi practical, za mu sake insha Allah ga ma wanda ba su gani ba, za mu sake a zo a kwatanta, a ɗauka bidiyon a kwatanta mana ga yanda ake yanka likafani na mace da namiji.
Ga yanda ake wankan gawa, ga yanda ake binne mamaci. Dukkan waɗannan abubuwa suna da muhimmanci, sun shafi rayuwanmu, abin da yake zamantakewarmu yau da kullum. To saboda haka a wannan group ma mai albarka za ka iya share ɗinsa zuwa ga 'yan uwanka domin su ma su shiga cikin wannan alkhairin. Da kuma musamman a ɓangaren YouTube ɗin namu, muna ƙara nema a gare ku ga wanda ba su sanna ba, wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da ci gaba da wannan al'amari. Muna da masoya sosai da mabiya a wannan YouTube ɗin namu, mutane ɗimbin mutane masu yawan gaske fiye da tunaninka suna bibiyan mu kuma suna amfana insha Allah da wannan shirye-shiryen namu. Dandanan da mun ɗora abu za ka ga ana ta ƙoƙarin a ga an kalla saboda inganta abubuwa ɗin namu insha Allah. To wannan shine a taƙaice saƙonmu da a gare ku da kuma abin da muka nema a gare ku ku yi insha Allah. Sai kun same mu, sai kun kasance tare da mu a shiri na gaba da kuma bidiyo na gaba insha Allahu. Daga ƙarshe zan ba da nambar waya domin ga wanda suke neman ƙarin bayani ko tambaya, sai su neme mu a wannan lambobi kamar haka: 080 39 00 1843. Wannan su ne lambobin da za a neme mu: 080 39 0H1, afwan, na ce 0H0, 0H1 ne, 0H1 39 00 1H43. Wannan shine daidai, ba 0H0 ba, 0H1. To su ne za a nemi mu insha Allah a yi mana magana domin a yi wata tambaya ko wani ƙarin bayani da ake buƙata akan wannan al'amari namu mai albarka, da kuma dukkan wani wanda yake so zai shigo cikin tattaunawar mu a cikin wannan tasha mai albarka, kamar yadda muke gayyato mutane muna tattaunawa da su. Za ka iya neman mu a wannan namba tamu domin mu ga yadda za mu tattauna, mu tsara abin yadda zai kasance insha Allah. Da ƙarshe muke muku fatan alkhairi, Allah ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.